بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu dare ne na Alhamis, 18 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1434, daidai da 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2013. A ci gaba da karatun littafin Ahkamul Jana'iz, dirasatun fiqhiyyatun jadida na Fadilati Sheikh Muhammad Hassan, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. In ba manta ba, Mala ya karkare mana bayani a cikin fasli na farko a karatun da ya gabata. A yau kai tsaye Mala ya ce alfaslu Thani, fasli na biyu. Shi kuma wannan fasli zai magana akan ma yajibu ala ahlil mayyiti wa aqaribihi, abubuwan da suka zama tilas, suka zama wajibi lallai ga dangin mamaci da waɗanda suke makusantan shi ne. Me da menene ya zama wajibi gare su su kula dangane da alfarman wannan mamaci a lokacin da ya rasu, da kuma irin haƙoƙan da Allah maɗaukin sarki ya ɗora a kansu, wanda bai da alaƙa da shi mamacin kai tsaye, sai dai yana da alaƙa da ita mutuwar, wanda dole ne musulmi ya san waɗannan abubuwa kuma ya saka su a cikin imanin shi da aikin shi. To wannan fasli Mala ya ce, nazaran likasratil bid'a, lura da yawaitan bid'a, wal akhta, da abubuwa na kurakurai, allati yaqa'a fiha al muslimun al'an, wanda a wannan zango, a wannan zamani, a wannan yanki namu da ake samun da yawa yawan musulmi suna afka ma waɗannan kurakurai da waɗannan bid'o'i. To fanahanu ala maw'idin ma'al hukumin rabe min ahkamil jana'iz. Mala ya ce to za mu tsaya mu dabdala a gaba na huɗu da izinin Allah daga cikin hukunce-hukuncen jana'iza. Mala ya ce ala, ku natsu ku saurara. Wa huwa ma yajibu ala aqaribil mayyit an yaf'aluhu idza mata mayyituhum. Shine abin da ya zama wajibi makusantan mamaci, iyalan shi da dangin shi, su tsayi wajen aikatawa a duk lokacin da shi wannan mamaci Allah maɗaukin sarki ya mai cikawa. Awwalan, abu na farko, yajibu ala ahalil mutawaffa an yaqumu bi amraini. Mala ya ce su iyalan wannan mamaci wajibinsu ne su tsayu su kula da al'amura ɗayan biyu kama haka. Mala ya ce waɗannan al'amura guda biyu fi ghayatil ahmiyya, sun kai matuƙa wajen mahimmanci da ya kamata musulmi su ƙoƙarin mahimmantar da su waɗannan al'amura guda biyu, su kula da su kulawa na sosai. Al'amrul awwal, Mala ya ce al'amari na farko daga cikin biyun, Asabar warrida bi qadarillah, shine wanda aka yi ma mutuwa ya yi haƙuri, bayan ya yi haƙuri ya yarda da abin da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara mashi. Ita rayuwar nan duk yanda ta yi tsawo kuma ake santa, to Allah maɗaukin sarki fa ya zayyana mata lokacin da za ta ƙare.
Lokacin ƙare wannan nata a kusa ne ko a nesa ne. Sai dai duk lokacin da ka rasa wani naka, akwai damuwa da yake faɗo ma zuciya. To a lokacin da kake jin wannan damuwan da ɓacin ran ne, sai shari'a ta ce ka daure, ka cije, ka kau da kai, ka ɗauki ko. Kasancewa haka Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara tirren gini tirren zane. Cewa sai ka saba da mutum, ya saba da kai, kwatsam dare ɗaya sai Allah maɗaukin sarki sai ya ɗauke shi. Shi sa a hadisi annabi yake cewa duk sanda Allah ya ɗauki ran wani masoyinka, sai ka yi haƙuri ka nemi ladan wannan rashi a wajen Allah, to ba ka da wani sakamako da Allah maɗaukin sarki zai maka sai aljanna. To amma a lokacin da kai gajen haƙuri, to fa ka yi asaran wancan gara ɓasan da ka samu sakamakon rasa naka. Kuma Allah maɗaukin sarki ba zai fasa abin da ya nufin zai zartar a irin abubuwan da yake gudanarwa ba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Ajali in ya zo, to Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da gudanar da wannan al'amari na ajali babu tsaiko a ciki. Jama'a mun gane? To in mun fahimci wannan, to abin da ya zama wajibi gare mu shine yin haƙurin da ɗaukan komi ba a bakin komi ɗin ba. Shine zuciyan tana cike da damuwa, in ma ido zai zubar da ƙwalla babu laifi ya zubar, amma baki kar ya sake ya furta komi sai abin da zai yarda da mai duka. In ko baki ya furta wani abu, to shi kenan bai yi haƙuri ba. Allah maɗaukin sarki a cikin Suratul Baqara a aya ta 155 zuwa aya ta 156 yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin. Allah maɗaukin sarki yake cewa tabbas sai na jarabce ku da hasara da naƙasa da wani al'amari na tsoro da kuma yunwa da tawayan dukiya da kuma tawayan amfanin gona. Mun gano wannan da kyau ko? Waɗannan abubuwa suna ɗamfare da abin da ɗan adam yake matuƙan so. Ɗan adam Allah maɗaukin sarki ya gina rayuwan shi da son aminci a duk inda yake. Ɗan adam baya son duk abin da ya shafi tsoro. To Allah sarki ya ce zai jarabci kowane nau'i na ɗan adam da wannan harka ta tsoro ɗin. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ya ce da yunwa, ba inda ɗan adam yake son yunwa a kusa ko a nesa. To wannan da kuma ya san shi yana ƙin wannan, to sai Allah ya ɗauki yunwa ita ma ya aje ta a fage na jarabawa. Sai abin da ya shafi dukiya. Allah maɗaukin sarki ya gini zuciyan ɗan adam da son kuɗi, da son kadarori. To sai Allah maɗaukin sarki a bisa tsarin shi sai ya tsara akwai hanyoyin da yake bi yake jarabtanka ta hanyar samun naƙasa da tawaya da hasaran wannan dukiya ɗin. Sannan sai Allah maɗaukin sarki ya sa maran ɗan adam san amfanin gona, gidan gona ne, bishiyoyi ne waɗanda suke da ‘ya'ya, waɗanda ake amfani da ganyayensu ne, ko ko wanda ake amfani da ɓawonsu ne, ko ko wanda ruwan jikinsu yake fito a matsayin ƙaro ne, da sauransu daidai. Ɗan adam yana matuƙan son wannan. To sai Allah maɗaukin sarki ya mai da wannan shi ma ya zama ɗaya daga cikin abubuwan jarabawa. Allah zai iya jaraba ka ta hanyar tsoro, firgici, razani, tashin hankali, rashin natsuwa, kullum ranka ɓaci, a yi ta maka abubuwan da baka jin daɗi, baka so su faru a haka ba. Allah zai jaraba ka akan wannan. Allah zai jaraba ka da rashi, da yunwa, abubuwa iri-iri, Allah zai iya maka wannan. Sannan dukiyanka duk inda ka ɗiba ka zuba wajen kasuwa ta watsi, ka ba da bashi a ƙibiya, a zuwa kwashe a gudu. Sannan amfanin gona wani zai sama wuta, ko a bidare a saci, fari ya bushe. Duk ba abin da Allah maɗaukin sarki ba zai iya ba. Amma da yake shi ya yi ka, ya san ka, ya san duk abin da ya dace da kai, sai ya ce wa Bashir sabirin. A irin wannan yanayi ka yi bishara ga masu haƙuri.
Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sune waɗanda idan musiba ta same su kowace iri ce, to za su ce lalle mu dama na Allah ne, daga gare shi muke, kuma lalle mu nashi ne, zuwa gare shi za mu koma. Ma'ana mu kayan aikin shi ne, mu mallakan shi ne, yanda ya so zai yi da kayan shi, ba wanda ya isa ya ce mashi dan me. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki yana son irin wannan sallamawa ta gaba ɗaya. Kaga zuciyan ita ne ta yi haƙuri, ta danne, ta girsi, zuciya ta yi aikin da ya kamata. To sai baki kuma ya buɗe ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ce ula'ika. Kaga irin wanda Allah madaukin sarki ya jarabce su da jarabawa wanda ya so ya gwada imani da aikinsu, suka cika waɗannan matakai na haƙuri da fawwala al'amari ga Allah, alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. To waɗannan suna da salatota masu ɗimbin yawa na musamman daga Ubangiji. Akwai wata rahama ta musamman da Allah madaukin sarki ya tanadan musu. Wa ula'ika humul muhtadun. Kuma kun ga waɗannan, to lallai su ne shiryayyu da shiryar wanda Allah madaukin sarki ya kaddare ta a kansu. Ha huwa ajrus sabar, Mala ya ce matso gargado zo ka ji ladan haƙuri. Ha hiya samaratu, zo ka ji riba daga raɓasan da mai haƙuri yake samu. Ha huwal jaza, kasa kunninka da kyau ka ji irin sakamakon da Allah madaukin sarki yake ma mai haƙuri. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Allah ya ce ga salati da zai masu, sannan ga jin kai da ya tattalar masu, kuma ya ce wa ula'ika humul muhtadun, lalle waɗannan su ne shiryayyu. Duk abin da baka sa tsammani ba, Allah madaukin sarki zai iya jaraba ka akan haka ko menene, domin ya gwada ya ga da gaske kake. In ka kasa wanda ya maka baka ci moriyan wannan ba, to in aka juya mafhumul mukhalafa na waɗannan abubuwan, to Allah ya kiyaye a kanka. Kun gano wannan da kyau ko? Muddin da ya zama Allah zai ma salati sakamakon haƙuri, Allah zai ji kanka, sannan ya ce kai ne shiryayye, to in ka gaza haƙuri kuma shi ya san abin da zai yi da kai. Shi yasa kowa ya ƙoƙari ya san irin abubuwan da zai kula yayin faruwar kowane irin al'amari ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malam sai yake cewa fi hadisin li Anas bin Malikin, a wani hadisi da Sayyidina Anas dan Malik Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yadda ya ruwaito, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama marra bimra'atin inda kabarin, wata mace ce ta zo wuce, annabi ya wuce wata mace tana tsugune ko tana tsaye a daura da wani kabari. Ta biki, ita wannan baiwar Allah tana ta faman rusa kuka. Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabin rahama sai ya ce da ita, ittaqillaha wasbiri. Jama'a, duk lokacin da damuwa ya same ka ko, sai ka rasa matakin farko kake rasa na biyu, sai ka rasa taƙawa sai ka rasa haƙuri. Bayan da za a yi mai taƙawa ya kasa haƙuri. Mun gano wannan da kyau ko? Kana rasa taƙawa to ba za ka yi haƙuri ba, amma kana samun taƙawa za ka iya, wannan taƙawan za ta kwantar maka da ranka. Za a gane abin da ka samu fa Allah ne, wanda Allah ya hana ka nashi ne, kuma zai iya maka abin da ya fi haka a yanzu ko ma nan gaba. Ba mamaki akwai abin da Allah maɗaukin sarki ya hanga in yi maka baiwan ko ya barka da ɗan uwanka ko da dukiyanka ko da amincin ko ma da komai ne ma a yanzu, zai zama maka fitina a yanzu da nan gaba. Sai aka hana ka yanzu don a kiyaye maka fitinan yanzu, sai nan gaba sai ya zama alkhairi ne. Shi yasa annabi ya haɗa mata matakan guda biyu, ittaqillaha, ki ji tsoron Allah, ki san komi na Allah ne, tarran gini tarran zane, saboda haka ki yi haƙuri. Wannan alheri annabi ya nufe ta da ita, ya nufe ta ta rungumi wannan alheri ta ci moriyanta.
Faƙalat, sai baiwar Allah ta buɗe baki ta ce, ilaika anni, ta baka ban waje. Fa innaka lam tusab bi musibati, da kake cewa ayi haƙuri, ai kai ba a jarabce ka da musiban da ni aka jarabce ni da ita ba. Walam ta'rif anna alladhi tukhatibuhu huwa al-mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mala ya ce ita bata san wanda take magana da shi shine manzon Allah ne, zababban Allah ba, bata san ko wane ne ba. Faqila laha, bayan shudewan annabi sai aka ce da ita, innahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ke fa manzon Allah ne kike gaya ma irin wancan maganan cewa ilaika anni, ta baka ban waje. Fa akhazaha mithl al maut, nan da nan sai ta yanke jiki ta fada, kai ka ce ta mutu ne, kai ka ce ta mutu ne, saboda damuwa da tsoro da firgici. Ta faɗi ma manzon Allah kalman da bai kamata irinta ta fuskance shi da irin wannan kalmar ba. Thumma intalaqat hadhihi almar'a, ainan take sai wannan mace ta sheka. Fa'atat baba rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta taho shigifar annabi, ƙofar gidan annabi, falam tajid indahu bawwabin, sai bata sami masu tsaron gida ba. Annabi bai da wasu yara na musamman da suke mai wani tsaro na musamman, bai da wasu yara na musamman da suke mai duk waɗannan abubuwan. Kun gano wannan da kyau ko? A ce in an zo sai an yi isu, in an zo sai an yi kaza, yana da duk annabi bai da waɗannan hayaniyar. Faqalat ya rasulullah, sai da ce ya manzan Allah, bari ku ji, ba a hana fasa masu gadi a gida ko kaza ko kaza da sauransu ba. Annabi yana da masu gadi. Farkon musulunci annabi yana da masu gadin da suke gadin shi laila nahar. Bayan musulunci ya samu an kai musulunci ya yi ƙarfi, sai Allah maɗaukin sarki ya sa ya sallami waɗannan masu gadi, ya saukar mai da wallahu ya asimuka minan nas, sai aka turo mala'iku suke wannan aikin. Mun gano wannan da kyau ko? Sai kasance da annabi in yana tafiya tafiya a bayan shi, to yanzu kuma sai ce a'a, su waɗannan dakarun su koma suna tafiya a gaban shi, baya kuma sai aka bar ma mala'iku suke take manzon Allah baya. Jama'a mun gane, shi yasa da Bilal a baya yake sai komo gaba. Kun san tarihin Bilal da shigan shi aljanna da abubuwan da suka biyo baya. Faqalat ya rasulullah, sanda ta iso sai ta ce ya jakadan Allah, inni lam a'rifuka, kayi haƙuri, wallahi ni fa ba gane ka ne ba. Ya'ani hina qultu, yayin hina qulta li, yayin da kace min ittaqillaha wasbiri. Kenan zaka iya cewa a baiwar Allah haba, in baki gane shi ba yanzu sai wanda kika sani kika yadda da shi ne in yi maki wa'azi zaki ji. Kun gano wannan da kyau ko? Masu karin magana suna cewa kalimatu hikima zalatul mu'min, ita kalman hikima, kalma ta nasiha, kalma ta gaskiya, to ɓatacciyar dabban mumini ne. Duk inda ya ci karo da ita sai ya rungume kayan shi. To dan me duk wanda ya ce ki ji tsoron Allah alkhairi ne, duk wanda ya ce ki yi haƙuri alkhairi ne, sai kin san ko kin yadda ko kike so ko kike ƙaunan me maki nasiha ne zaki ɗauka. Duk wanda ya ɗauki wannan ya ɓata. Wajibi ne musulmi ya zama daga cikin waɗanda Allah ya yaba ma, ka kasance minal ladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Duk zance, duk mai zance ya zartar, ka ɗauki me Allah ya ce, me annabi ya ce, tunani da ra'ayi da fassara da hayaniya na 'yan hayaniya ka watsar da wannan. Ɗauki me Allah maɗaukin sarki ya faɗi, me manzon Allah ya fassara maganan Allah, wannan shine ahsan. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Wahina qultu laka ilayka anni, kuma wallahi bana cikin hayyaci na ne. Kenan ta zo tana faɗin uzuri da hanzari, me yasa ta wancan karan banar. Sanda na faɗi waɗancan maganganu wallahi manzon Allah ban gane ka ba ne. Innaka lam tusab bi musibati, da nace kai ba a jarabce ka da musiban da ta same ni ba, wallahi ma arabtu annaka rasulullah, ni ban gane kai manzon Allah ba ne. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya baru inda sadamatil ula. Innama sabaru, kadai ana cin moriyar haƙuri ne inda sadamatil ula, lokacin girsan fitina da musiba da damuwa na farkon nan, Sanda mutum ya ji babu daɗi, sanda mutum ya ji abin ya taɓa shi, to lokacin ne zai yi haƙuri. In yi haƙuri a wannan lokaci, to Allah maɗaukin sarki sai ya ba shi ladan haƙurin nashi. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shi yasa mutum ya kafa hujja da cewa wai ai shi ya ƙi yin haƙuri ne saboda wani abu, to zai yi nadama, zai yi hasara ba ‘yan ƙanƙanin nadama ba, sakamakon sanda hayyacin shi ya komo jikin shi. Yanzu wannan mata in ka fahimci abin da take son ta faɗi, nadama ta yi. Kun gano wannan da kyau ko? Ta shiga damuwa, ta zo ta maganin nadaman da damuwar, to sai kasance ta yi kuskure, kuskuren da babu irin shi, kuma ba za ta cimma wannan abun ba. Sau da dama annabi ya ce mata inna masabaru inda sadamatil ula, ai ana samun ladan haƙuri ne a lokacin da musiba na farko ya danno wa mutum, sai ya danne, to shikenan wannan lokacin ya ci nasarar wancan haƙuri. Kuma Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin, lalle Allah madaukin sarki yana cika ma masu haƙuri ladan su ba tare da lissafi ba. Ma'ana za a ba su, za a ba su, za a ba su, gashi nan ba iyaka. Allah ka sa muna daga cikinsu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, babu ziyaratul qubur, a mujalladi na 3, lamba hadisi na 1283. Muslim ya fitar da wannan hadisi a Kitabul Janaiz, babu fi sabari alal musiba inda sadamatul ula, a mujalladi na 2, shafi lamban hadisi na 15. Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Ahmad bin Hanbal ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Mufu, lamba na 143. Haka Ibnu al-Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra a juz'i na 4, shafi na 65. Allah madaukin sarki ya masa sakayya da alkhairi. Kun ga kenan a cikin wancan ayoyi da wannan hadisi, Allah maɗaukin sarki da annabin shi suna son al'umma da alkhairai masu ɗimbin yawa, shi yasa aka bayyana maka. To amma ita zuciya, to sai Allah maɗaukin sarki sai ya sallada shedan a kanta. Shi yasa ma ya ce inna shaytana yajri min ibn adama majarad dami. Shedan yana iya kara kai na a jikin ɗan adam duk inda baka zato, duk inda jini ke iya kara kai ne kai ya komo, to shedan na iya kaiwa wannan wajen. Sai aka waye gari sansanin jini a jikin ɗan adam kuma to zuciya ce. To kocin da zuciya ce, to sai an yi taka tsantsan ba ɗan ƙarami ba. Ba yanda shedan ba zai iya kara kai ne je kulla ma kaza, ƙyanƙyasa ma kaza, shirya ma kaza, sai ya tsara maka abu, sai ce wannan abun akwai fita a ciki, sai kai sai gane ashe ba fita. Shi yasa a cikin hadisi annabi ya ce inna fil jasadi mudgha, kun ga a cikin jiki akwai wata tsoka, in wannan tsoka ya kintsi ya gyaru, to salahal jasadu kulla, sai jiki gaba ɗaya sai ya gyaru, sai ya kintsi, sai komai ya tafi lafiya lau. Babban abin da yake nufi, in zuciyarka akwai tsafta, in zuciyanka zuciya ne da ka fuskanci Allah da ita, ma'ana ana juya zuciyar ne, ana gudanar da ita a ma'aikatan Allah a bisa abin da Allah ya aiko a cikin Alkur'ani da fassarar maganan Allah a ingantattun hadisan annabi, a bisa fahimtar annabi da sahabbai, to sai zuciyan sai ta zama ta inganta, sai ga ayyukanka sun zama ayyuka kyawawa. Ko mun gano wannan da kyau ko? Amma idan zuciya ta ɓaci, to shikenan tunani na ɗan adam ba zai taɓa daidaituwa ba, sai tunani ya zama na banza. Wannan shi zai haifar da ayyuka na banza. Kaga mutum ya nisanci addini, ya nisanci abin da yake shine daidai, ayyukan shi gaba ɗaya sai su kasance ba sa tafiya a bisa sawaba. Sai Allah ya cire hannun shi, sai annabi ya cire hannun shi a gudanarwan wannan mai zuciyar, sai ya kasance in nassin nema zai ƙoƙarin fassara nassin da ƙarfin fahimtar shi, da abin da ya daidai da ra'ayin shi da tunanin shi. Wannan yana daga abin da ke haifar da matsala ba ɗan ƙarami ba a lokacin da ya zama zuciya ce take saita waɗannan abubuwan gaba ɗaya. To kun ga waɗannan alherai guda biyu, a taƙawa da asabaru, to gaba ɗayansu a zuciya suke. Ko mun gano wannan da kyau ku? In sankara bai kama zuciyar ba, to mutum zai samu sauƙin al'amura masu yawan gaske. Amma muddin sankara na abubuwan da suka samu son zuciya da miyagun al'adu da bid'o'i Da shirka da kafirci suka samu suka sansani a zuciya, to ɗan adam ya shiga uku, ya lalace, sai dai a ce mai fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Mala ya ce, in balagaka khairul khabarul mauti ahadu aqaribika, duk lokacin da labarin ɗaya daga cikin danginka na kusa ya iske ka, mahaifi ne ko ko mahaifiya ce, ‘yan uwa ne na haihuwa ko ko dangi ne, dangin iya da baba, aka samu ɗaya daga cikin labari ya zo ma cewa Allah maɗaukin sarki ya mai cikawa, to la yambagi ba'adu an tulattimal hadd, ya ce to ka sani babu makawa bayan wannan labarin da ya zo maka, shari'a ta hana ka daki kumatunka, wanda za ga yana ta dukan fuska, ga hannu ruɗu-ruɗu, ya bugi jiki, duk abin da ya ɗauka ya buga mu jikin, ya ga bokitin ruwa ya ɗiba ya watsa mu jikin shi, ya tunkari rijiya sai an riƙe shi. Wata shikkul jayib, da kuma yaga aljihu, ga mutum ya yaga ya keta, mace ta cire zaninta ta yaga tana ƙoƙarin ta tsirara har sai an je an kama ta. Wa ba'da aqwalil jahiliya, kuma ba a yadda mutum sai ya gama amfani da kalmomi na jahiliya, ya shiga uku, ya lalace, ya kaɗi, ya gama cin kasuwan jahiliya, ya daki jikin shi, ya yayyaga tufafi, ya birgima, ya rashin mutunci iri-iri a fuskan shari'a, duk ya gama. Kun gano wannan da kyau ko? In zakaraka ahadun min ahlil fadl billahi taqulu, mutumin Allah ya zo ya same ka ya ce bawan Allah kai haƙuri, ba kanka ka fara mutuwa ba, mutuwa kaza kaza kaza, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata, duk abin da Allah ya ɗauka ya ba da ai dama nashi, abin da ma ya riƙe ai dama nashi. Komi da ka gani a duniyan nan yana da ajalin musamma, lokacin da Allah ya kaddara ya tsara faruwan shi, kai haƙuri. Da ya ji nasiha a nan bayan ya ci kuka ya gaji, ya ci ihu ya gaji, ya birgima ya rashin mutunci, sai zai miƙe kafa ya ce to na yi haƙuri, ana ni na yi haƙuri. Kun gano wannan da kyau ko? Wallahi na gane, na dangana, na nabba'a. Malai ce ina intaha waqtu sabar, lokacin haƙuri ya wuce. Innama sabara inda sadamatul ula, ku sani haƙuri na amfani ne lokacin da ka ji dukan fitinar, lokacin girsan abubuwan da ya same ka, to lokacin ne zaka ce Allah na tuba na bi, to sai Allah madaukin sarki sai ya karɓa. Ko da jarrabawa ne kai fa, sanda ka duba sai ga baka carry over, sanda aka baka assignment ɗinka sai ka faɗi, sanda aka zo aka yi ma'a, to lokacin da ka ji wannan ɓacin ran da haƙuri, sai bakin ka ya faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai zuciyanka sai ta naba'a, sai ka daki. Mun gano ci tsaki azzaliman lakcarorin nan fasikai, inda mata ne da kaza da kaza, inda kuɗi ne da kaza da kaza, duk sai daga gama zage-zagen ka huce, can sai wani ce kai haƙuri kame da al'amarin, zai ce wallahi kuwa haka Allah ya kaddara, na yi haƙuri. Ka yi aikin banza, Allah ba zai karɓa ba. In kai haƙuri shi ma wannan musiba ce ta same ka, da za ka yi haƙuri Allah zai maka salati kuma zai ji kanka, kuma in yi ma salati dama duk abin da ka samu na alheri a duniyan nan, cewa Allah zai baka lada a lahira da aljanna da ɗaukaka, to akwai abin da za a baka a duniya kuma na tukwici. Kun gano wannan da ke ku? Za a ɗan tukwita maka ɗan wani abu ka ɗan ɗana. Allah ya ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce za mu ji da shi daɗi, a rayar da shi rayuwa da daɗa. Kun gano wannan da kyau ku? Sannan sai Allah ya maka sakayya a lahira da mafi kyau na abin da ka kasance kana aikatawa. Ko menene, ko zuwa neman aure kai, kana zuwa sai aka turo yayanta ko wani baffanta ko wani nata sai ya kira ka, sai ce kai haƙuri, ai an sa mata rana, ai ba za a baka ba, ai an ba wani, kai ma ka ƙara zuwa gidan nan da kai an sa ma dokan ta ɓaci, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairun minha. Ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah, ka haƙura, sai kai gabas, in yamma za ka yi kai yamma, in ma ana ka gara kai tafiyanka, sai Allah maɗaukin sarki ya baka abubuwan ban mamaki. Kana nan in ilimi ce take da ta jawo hankalinka, sai Allah ya baka wacce ta fita ilimin, a haɗa maka mai ilimi da tsoron Allah da natsuwa da hankali da sanin ya kamata. Kun gano wannan da kyau ko?
In kyau ne sai a baka mai kyan hali, mai kyan magana, mai kyan komi, mai kyan komi ya cika. In nasaba ne a baka wanda koma menene sai Allah maɗaukin sarki ya baka. Ina fatan sannan a lahira sai Allah ya maka sakayya bi ahsani ma kanu ya amaluna. Amma an yaka cewa ni za mu wulaƙanci, ai in an san wata fuskan ma ai ba a san wata ba, in sun bullo ta dama za mu bullo ta hagu, in ta sama suka biyo za mu biyo ta ƙasa. Yo mu wani irin shigantaka ne ba mu sani ba. Haba a wannan zamanin abokai sai su ta baka shawarwari iri iri, kana nan garam sai ka ji liman ya ce sallu ala nabi, an aurar da ita. Sai ka ce to ka gama zage-zage, sai ka ce na yi haƙuri Allah ka canza ma, inna masabar inda sadamatil ula, baka yi haƙuri ba. Yanzu Allah ya sa ka yi haƙuri, an maka haƙurin a aikace. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Ko menene ya same ka ɗan uwa, kai ƙoƙari ka mai da al'amarin zuwa ga Allah, ka mai da komi ya zama ba komi ba. In kai wannan wallahi Allah zai girmama ka. Shi yasa haƙuri babban abu ne. Shi yasa hatta mai gidan namu duka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya ce yi haƙuri irin yadda aka haƙurtar da ulul azmi minar rusuli. In ka ɗauko waɗannan annabawa da Allah ya naɗa su muƙami na ulul azmi, za ka same su kowa ya ɗanɗani kuɗa a fuskar rayuwa da fuskan da'awa da fuskan komi da jarabawa mabambanta, amma da ya haƙuri komi bai wuce ba. Shi yasa don kai haƙuri akan ko menene, Allah komi zai wuce. Shi yasa masu iya magana suke cewa in ka ga mutum bai ci moriyan haƙuri ba to kaɗan yayi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Shine malai maka wannan yar ta'aliki latifa. Malai ce hina ma yuftala muslimu bi musibatin, lokacin da aka jarabci musulmi da wata musiba aw bala ko wani bala'i, ma'a awwalin wahala, ma'a awwali wahala, a dukan farko karam, yasbiru, to abin da ake so gare shi ya haƙuri, wa yarda bi qadarillah, ya yadda da haka Allah ya kaddara, wa qada'ihi, kuma haka Allah ya hukunta, wa yaqulu, abin da ake son ya faɗi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairan minha. Allah dama ni daga ne kai ke da ni, ban da ƙarfi sai ka ya Allah, kuma duk in gama zan koma ka da kai man sakayya da canji alkhairi akan wannan abin da kamar Allah ka canza man wannan alkhairi. In wannan abin da ya fito bakin shi ya fito bakin da gaske yake faɗi, da gaske imani ne a zuciyar shi, da gaske ganin Allahumma ajirni fi musibati wa khlifha. Kun gano wannan da kyau ko? Ba yaudar to saddaqahu Allah, Allah zai gazgata shi. Allah duk abin da yake so Allah sai ya mashi, in dai da gaske ne. Yanzu lokacin da aka waye gari aka ce wane ya hau kan mulki ba ma so, ba yankinmu ba ne, ba wane ne ba wane ne ba, ba wane ne ba, da mun budo kula gyara abubuwan da muka yi marasa kyau, mun mai da al'amarinmu zuwa ga Allah, to da Allah ya canza ya ba da namu, to da sai mu gode, mu yaba, mu alheri, mi kaza, mi kaza. Allah ya Allah maɗaukin sarki ba zai canza mana da wannan bakan malfar ba. Mun gano wannan da kyau ko? Allah bai canza wa mutane har sai sun canza ma kansu. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Yanzu ma ba a koma an gyara, an canza, an musanya daga hashi, to abin da ya fi malfa na tafi. Mun gano wannan da kyau ko? Domin kama kuntum yuwalla alaikum, irin yanda kuke haka jagororinku za su kasance, har sai sanda kuka gyara yanayinku, kuka rungumi Allah, kuka zama ko ahalin lahi ne wa safwatul malato, shikenan magana ya kare. Allah ya tsare mana imaninmu. Kenan duk sanda ka buɗe baki ka ce kai kaza ne, ai na yi haƙuri, ai na dangana, ai kaza, in da gaske ne Allah zai gazgata ka. In ba da gaske ba ne Allah madaukin sarki ba zai gazgata ka ba, sai dai tona asirinka. Allah ya shiryar da mu. Mala ya ce fassabaru ala mautil aziz war rida bi qadrillahi ta'ala huwa awwal wajibun ala ahli al mutawaffa. Mala ya ce yin haƙuri a lokacin da wani mai mutunci, mai daraja, mai ɗaukaka, masoyi a zuciyanka Allah maɗaukin sarki ya ɗauki rayuwar shi. To abin da yake na farko ya dace ya cancanta a wajen dangi ku fara yi shine haƙuri da yarda ga wannan ƙaddaran da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara. Kun ga wannan shine farkon wajibi Ga dangi, ‘ya'ya ne ubansu ya mutu, mace ce mijinta ya mutu, uwa ne ɗanta ya mutu, ko ma waye. Abin da yake na farko na wajibi shine a tsaya a natsu. Kun gano wannan da kyau ku? In ka natsu to komi ma za ka yi nasarar shi. In ba ka natsu ba to shaɗan sai zo kawai sai hijacking zuciyarka, sai ya sa sai ka tankaɗar da dama aljanna ce yake ganin za ka samu, sai ka yi abin da ka rasa a wannan lokacin shi kenan. In wata daman ma ta aljanna ta ƙara zuwa to zai ƙara zuwa ya takin ɗinka. In ka rasa ta sai ya ƙyalƙyace dariya sai ya gaba. In wata daman ma ta ƙara samuwa sai zai ƙara takin ɗinka. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa sai ce wala tajidu aktharahum shakirina. Ba za ka samu mafi yawancin su ba ya kai mai duka suna masu godiya ga irin alherin da kai musu, ba za su gode ba. Domin Allah ya maka mutunci ya azurta ka da musulunci da duk abubuwan nan, in ya jarabce ka da wani abu, abin da ake so mafi girma ka yi shine haƙuri. In ko baka yi haƙurin ba to jiki magayi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wala shakka anna sabara ala mautil walad fa huwa a'azzu ma tamliku. As-sabr ala mautil walad lahu ajrun azimun inda Allah. Malam ya ce babu shakka babu tambaba, kun ga yin haƙuri dangane da mutuwan ɗa, to yana da abu mafi girman abin da ɗan adam zai iya mallaka, ɗa, sai kuma kana son shi kana ƙaunar shi sai ya mutu. Wallahi Allah madaukin sarki duk abin da muke tunƙaho da shi na mun yi haƙuri akan abubuwan da ya jarabce mu, bai jarraba mu irin yadda ya jarraba Halilar Rahman Annabi Ibrahim ba. Shekaru ya kwashe jama'a ba ɗan, ana ta fama ana ta fafutuka. Malaman tarihi suka ce wajen shekara 90 ko ma shekara 100 da wani abu Allah ya azarta shi da ɗan, sai da ɗaya girma balagan ma'ahu sa'aya, ya kai ƙarfin da ma zai fara taimakon shi. Kun gano wannan da kyau ku? Duk abin da yake son ya mai zai ba, lokacin yana ɗan ƙaramin yaro sai dai ya nema a mai ba. Yaron ya wuce lokacin da za a mai, shi ma ya fara gwagwarmaya da fafutuka. Kun gano wannan da kyau ku? Kawai sai Allah maɗaukin sarki sai ya ce a yanka shi. Yi mafarki ya ga gashi na yanka shi, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. In annabi ya mafarki ya ga kaza, magana ya ƙare, su ba sa adghasu a halame, saƙo ne ake turo masu. Shi ne kira ɗan, shi ma ɗan annabi ne, ce inni ara fil manami anni azbahuka, ni na ga mafarki na ina yanka ka, amma ka je kai nazari ka gani. Ni dai a nawa fannin na riga na sallama abin da aka jarabce ni da shi, ina son in ci jarabawan gashi nan na yadda tafi. Amma kai kana da daman kai da za a yanka, kai ma je kai nazarin. Mun gano wannan? Dan take kawai sai ce ya abati fa'al ma Umar, kai baba je kai abin da aka umarce ka, za ka same ni in sha Allahu minas sabiri, daga cikin masu haƙuri. Allah ce falamma aslama, yayin da suka miƙa wuya game da al'amarin Allah, shi ɗan ɗa ɗaya tilo kenan ya mallaka ya miƙa ma Allah. Shi kuma ɗan yana kallon uba da uwa, yana so yana son rayuwa a lokacin ƙuruciya, shi ma ya miƙa ya yadda ya tafi. Wa tallahu lil jabin, magana ya ƙare. Allah madaukin sarki ya riga ya gama tsarawa, ya ƙaddara cewa yaron ba za a yanka shi ba, an yi ne a jarraba imanin shi, shin zai bi koko zai tawaye. Sai Allah madaukin sarki da ya kalla sai ya fanshe shi, ya ce lalle ka girmama, lalle kai kaza, mun same ka bawa ne mai biyayya da dangana da mika al'amari zuwa ga mai duka. Duk wanda ya zama haka to sai Allah madaukin sarki ya girmama shi. Kun gano wannan da kyau ko? Bayan wannan ɗan aka bashi wani ɗan, kuma aka bashi jika, aka zuba mai jikoki ga sunan da yawa. Kuma Allah ya sanya mashi lisana sidiqin aliya, maɗaukakiyan ambato. Aka waye gari kowace al'umma suna rintan Ibrahim nasu ne. Yahudawa su ce nasu ne, Nasara su ce nasu ne, mushrikai su ce nasu ne, mu ne ma mu ce namu ne. Shine Allah duk ya biya raba gaddama, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan musliman wa ma kana. Shikenan an raba gaddama kenan, shi ba Yahudi ba ne ko ba manasare ba ne.
Shi musulmi ne mai bin addinin da ya ma sauran addinai tawaye, kuma shi ba mushriki ba ne. Shikenan. Ya bi Allah ne, sai Allah madaukin sarki ya mai abin da yake so 100%. Shi yasa kai ma ka ji tsoron Allah irin haka, kuma mafi girma shine ka yi haƙuri. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce as-sabr ala mautul walad, kun ga mutum ya haƙuri akan mutuwan ɗan shi, lahu ajrun azimun inda Allah, wannan akwai lada babba a wajen Allah. Wa fil hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce la yamutu li ahadikum min al-muslimina thalathatun min al-walad. Annabi ya ce ba za a samu ɗaya daga cikin musulmi ɗa ɗaya ‘'yan shi guda takwas, ‘ya'yan shi guda uku su mutu ba, fatamassahu nar, a waye gari wuta ta taɓa shi, illa ta hillatul qasam, sai dai kawai don warware alkawarin da Allah maɗaukin sarki yayi, wa in minkum illa wariduha. To tsaya ka ci, yanzu in ɗanka ya mutu sai ka zo ka dinga kyalkace dariya kana jin daɗi, ranka ba ka yi ba, to baka da wancan ladan, ba da kai yake yi ba. Damuwan sai ta dame ka, sai ka danna damuwan ta haƙuri, shi ne kake da lada. Kun gano wannan da kyau ku? Dama ‘ya'yan sun ishe ka don sun maka yawa, sai aka zo aka ce maka uku sun mutu an yi amai da guda, sai ka ce kai alhamdulillah, kaga ce fa ni ya ragu, to amma dai na yi haƙuri. A to baka da wannan. Kun gano wannan? Kana son abin, kana ƙaunan shi, kana fafutuka, kana ƙauna, sai Allah ya anshe kayan shi. To sai ka yi haƙuri. Abin na damun ka, kamar yadda annabi sanda muka karanta da ko Ibrahimul Mu'azzam zai rasu ya ce innal aina la tadma, ido na hawaye, zuciya na cike da damuwa, amma wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, wallahi ba za mu faɗi komai ba sai abin da zai yarda da Ubangijinmu. Mun gano wannan da kyau ko? To wannan ne in kai haƙuri a irin wannan yanayin, to shine zaka cin moriyan haƙuri a kusa ko a nesa. Allah ka azarta mu cin moriyan haƙuri. To da yake cewa tahillatul qasam, Allah madaukin sarki ne cikin Alkur'ani yayi alƙawari cewa a cikin suratul Maryam a aya ta 71 zuwa aya ta 72 ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani ɗaya daga cikin ku sai ya gangara ta jahannama, kowa da musulmi da kafiri. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan fa Allah ya yanke shawara, ya yanke hukunci haka zai, kowa sai ya shiga, kowa sai ya bi ta jahannama. Kamar matsan kabari ne da ɗanɗanan mutuwa, kowa sai ya ɗanɗane ta. Domin ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowa wannan kullu kuciya ne, kowa ya shiga ciki. Haka da annabi ya ce dammatul qabar, matsa mutum da ƙasa za ta yi a kabari, da salihi da fajiri da mu, kowa sai ƙasa ta mai haka. Mun gano wannan da kyau ko? Kowa ya shirya, gara ma ka bi Allah in ta tashi matse ka ta matse ka cikin sauƙi. Ina fatan mun gano wannan da kyau, amma sai kowa ya sha wannan. Sai dai Allah madaukin sarki ke mana sassauƙan al'amari. Shi yasa in har ka kiyaye aka ɗauki ranka aka yi sama da shi, kaga ba a saka shi a cikin ƙasan ba, kaga shi kenan ka huta. Amma kaga bi ta jahannama a wuce a tafi aljanna, kowa sai yayi. Kaga ɗanɗanan mutuwa, kowa sai ya ɗanɗane ta. Tunda manzon Allah ma ya ɗanɗana. Shi yasa ka shirya ran da mutuwa za ta zo maka, a wane ne za ta zo? Shin bayan aikata ayyukan kirki ne za ta zo, ko bayan aikata aikin banza, kayi ƙarya, kayi gulma, kayi annamimanci, ka ci haram, kayi zina, ka sha giya, ka sha sigari, kin yi luwa, kayi luwaɗi, kin yi maɗugo, kin ci mutunci, kin yi sata, a lokacin ne mutuwa zai zo mutum ya shiga uku. Ko bayan karatun Alkur'ani, salatin manzon Allah, islah bainan nas, waye waye waye, waɗannan kai mutuwa ta zo bayan nan, to masha Allah. Wannan yana daga cikin amalus salih. Amalus salih kuma na daga cikin matakan jihadi, yana daga cikin matakai na mutuwar shahada. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Sai Allah ya ce thumma nunajjil ladina taqaw, sannan sai mu tsirar da waɗanda suke da taqawa, suka bi Allah, suka kiyaye dokokin Allah. Wa nadharu zalimina fiha jithiyan, Sannan su kuma waɗanda suke azzalumai da suka bin dokokin Allah, suka bi abin da rayukansu ke so, sai mu bar su a cikin jahannaman. Allah ya ce a gugurfani. Kun gane? A gugurfani za a bar mutum a jahannama. Jama'a, ba a sabo da azaba. Shi yasa mu ƙoƙari mu kiyaye dokokin mai duka, sai Allah madaukin sarki ya tabbatar mu nashi ne. Wancan hadisi da muka karanta, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Iman wan Ayman wan Nuzur, babu qaulin Allah ta'ala wa aqsamu billahi jahada aymanihim. Lamban mujalladi na 11, lamba hadisi na 6656. Muslim ya fitar da shi a Kitabul Birri was Sila, babu fadli mai yamutu lahu waladun fayahtasibahu, a ƙarƙashin babin da ke bayani akan wanda in sai yi haƙuri ya nemi ladan haƙurin a wajen Allah, sai annabi ya faɗi wancan hadisin. Muslim ya fitar da wannan hadisi a mujalladi na 4, lamba hadisi na 2632. Tirmidhi ya fitar da shi a littafin da ke bayani akan jana'iza, babu ma ja'a fi thawabi man qaddama waladan, juz'i na 2, lamba hadisi na 1060. Nasa'i ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, babu man yatawaffa lahu thalatha, a mujalladi na 4, lamba na 1874. Sanda annabi ya faɗi wancan hadisi, Sayyidina Umar sai ya ce, ya Rasulallah. Wani sahabi ya ce, hadda mai biyu ya Rasulallah? Annabi ya ce, hadda mai biyu. Umar ya ce, ya Rasulallah, hadda mai ɗaya? Annabi ya ce, hadda mai ɗaya. Mun gano wannan da kyau ko? Kaga wannan alherin ya taƙaita zuwa ga masu iyali kenan, kai kuma abokin ɗayan to Allah ya kyauta. Mala ya ce wa jumhurul mufassirin, mafi yawancin malaman tafsiri sun fassara wannan aya ala annal wurud bi ma'anal murur, cewa abin da ake nufi da alwurud shine bi a wuce, ala sirat, akan sirati allazi yudrabu ala matni jahannam, wanda za a gitta wannan siraɗin akan doron jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, mutane ba san wuta ba, mutane ko ba san Allah ba. Wallahi waɗannan abubuwa gaba ɗaya gaskiya ne. Annabawan Allah ba za su iya tunkaran Allah ba ranar tashin kiyama. Shi yasa kar ka yadda ka riƙa gamsuwa da abin da kake wai kai ka ɗauka kai daidai kake yi. Wannan yana daga cikin aƙidan murji'a. Za ka zo ka ji matakan murji'anci da za mu karanta a cikin Milal da Alfarqu Bainal Firaq. Wallahi murji'anci ne mutum ya riƙa ganin ai yana da wasu hasanat wanda ya riga ya taqaddimun su lillah. Wallahi wannan ka yaudar da wannan zaka sha mamaki. Ba mamaki duk abin da kai ma Allah bai karɓa ba. Kila kana daga cikin wanda Allah zai ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Sai kai ta fama, kai ta ƙoƙari, kana zage dantse wajen bin Allah. Kar ka ɗauka kai wata tsiya ce. A je lahira kana kallon siradi kawo ka fada. Rami ne na jahannama. Yanzu ka gwada ka fada rijiyar gidanku, akwai daɗi? To walanta ta jahannama. Ko da ko a ce murhun gidanku ne kai tuntuɓe ka fada da kafanka, ya zaka ji? Walanta jahannama jama'a. Kuma annabi ya siffanta ya misalta mana wannan sirati, yake cewa bai kai kaurin gashi ba, wannan gashi na ka kaifi, wai wane ga yawo jini na wuce takobi. Sannan jahannama duhu take da shi, duhu dudum. Haka jahannama take, duhu duhu dudum. Sannan siraɗi an gitta baƙin ƙirin a kanta, kuma an kowa ya taka nashi bi. Kuma ga mala'iku suna riƙe da kalalib, za ka zo ka ci ƙugiyoyi suna wurgawa suna ƙoƙarin su fisgo mutum, suna wurgawa suna ƙoƙarin su fisgo mutum. Ya za ka yi yanzu? Ko da siraɗin na kai girman nan, aka ce ka taka ƙasa wuta ne, wuta irin ta jahannama, ka taka ka wuce, ya za ka ji? Balantana ga kaifi. Kisa jama'a, aiki ya kamata kawai mu tsaya mu yi mu ba Allah ko mu gyara imaninmu. In ba haka ba ko mutum zai kasance ya shiga cikin nadama ba ɗan ƙarami ba. To shine sai yake cewa hadha huwa tafsirul jumhur mufassirin, wannan shine fassarar mafi yawancin malaman tafsiri da qaulihi ta'ala, dangane da faɗin Allah da ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani ɗaya daga cikin ku face sai ya bi ta jahannaman nan ta kanta ya shuɗe. Mala ya ce wa hunaka akhar, akwai wani tafsirin da wasu malaman suka yi ala wa huwa annal wurud bi ma'anar dukhul, Suka ce me ake nufi da alwurud da Allah ya ce? Sai suka ce shiga ne, kowa sai ya shiga jahannama a bisa fassarar nan. Zakarahu ibn Abbasin, ibn Abbasin ne fassara wannan aya da haka, wa qala, ya ce yariduna nara jami'an, dukkanin bayan Allah za su zo su shiga wuta. Amma kuffar fayajidunaha naran, kafirai in sun shiga sai su ji ta wuta ce sosai. Wa ammal mu'minun, amma su ko muminai, fayajidunaha bardan wa salama, sai su wutan ta koma da sanyi da aminci. Dama haka AC yake, wuta ne ake hasawa a ciki, in wutan ya shiga ya hasu ya hasu kawai zai zama sanyi. Matsalan wuta kenan, in wuta ta yi wuta ta yi wuta za ta rikide, za ta koma kankara, za ta koma sanyi. Wannan ayan da Allah maɗaukin sarki ya faɗi cikin suratul anbiya cewa an saka Annabi Ibrahim cikin wuta wa aradu bihi kaidan ɗin nan, Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, shine a jikinta ne suka bi sai suka fitar da hukuncin abin da ya shafi yanda ake bi ake waɗannan abubuwan da suke fitar da sanyi. Wuta ce amma kuma ta rikide ta zama haka. Shi yasa duk wani abin da ka sani na kimiyya da fasaha, Qur'ani bai saba mashi, hadisan manzon Allah ba sa saba ma. In kaga Qur'ani ko aya ta saba ma wani abu na ilimin kimiyya misali, wallahi ba daga ayan ba ne, ba daga ilimin kimiyya ba ne, daga kwakwalwanka ne. Akwai inda kai kuskure wajen formulas din, akwai inda kai kuskure wajen fahimtar abin, ya ƙetare sanin ka ne, kila ba yanzu ne zaka fahimta ba sai nan gaba. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Ilimi yana da faɗi, Allah ya sa mu dace. Yace to abin da zai faru kenan, shiga ne, amma aka shiga sai ta zama aminci ga bayi na ƙwarai. Malam yake cewa lakinnar rajih, sai dai fassara wanda malamai suka zaɓa suka fi karkata zuwa gare ta, huwa qaulul jumhurul mufassirin, shine fassaran da yawa daga cikin malamai, wa huwa annal wurud huna bi ma'anal murur, shine wucewa ala sirat, a gitta akan siradi a wuce, shi ne ake nufi wa in minkum illa wariduha. Mala ya ce fasirat, kun ga siraɗin nan, kama qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kama yadda annabi ya ambata, wal hadisu fi sahihi Muslim, hadisin na cikin sahihu Muslim, hina ma ila an sirati faqala, yayin da aka tambaye annabi dangane da sirati sai ya ce jisrun. Kun gane jisrun bi ma'ana gada ce. Kun gane wannan da kyau ko? Gada ce, yudrabu baina zaharanai jahannama, wanda za a zo a girke ta a doran kan jahannama. Jahannama rami ne, to za a zo a sa kan wannan a wancan tudun, wannan a wannan tudun. Wannan tudun mahashar ne, filin kiyama ne, inda aka yi hisabi, kowa gama mai hisabi, nan za a taruso shi. Mun gano wannan da kyau ku? Kafiri ma sai ya hau siradi sannan a wuce da shi ɗakin shi a jahannama. Mumini ma in ya zo sai ya hau siradi, sannan in ya ƙetare sai ya wuce aljanna. To ɗaya ƙetaren to aljanna ce. Mun gano wannan, kana ƙetara kawai sai ka wuce aljanna. Kenan ga mahashar filin ƙiyama, nan kuma menene? Sirati ne, jahannama ne. Kowa zai tafi aljanna sai ya bi ta kanta. Allah ya zaka zo ka ji akwai bayan da za su wuce ba su ma san sun bi ta wajen ba. Allah ka sa muna ciki. Basu ma san sun bi wajen ba. Ƙarfin aiki da imani da fawwala al'amari ga Allah. Allah shi ke samun mutum wannan. Yanzu annabi a hadisi mun karanta da ko a nan jiya. Mahaifin Jabir, Abdullahi bin Amr bin Hiramin, shine farkon wanda Allah madaukin sarki cikin wannan al'umman ya fara magana da shi kai tsaye bayan ya mutu. Hadisi annabi ya ce ya zaunar da shi a gaban shi, ya ce tamanni, guri abin da za ka gorata, duk abin da kake so ka gorace shi a baka. Ya ce ni ba abin da nake so ba, shi ne ya tambaye ko me kuke so ba. Na ce aljanna, aljanna. Ayin ka kai wannan matsayin aljanna ta nuna, roƙi wani abin. Kun gano wannan da kyau ko? Roƙi wani abu, misali Bari mu aje wannan, bari mu shigo duniya. Yan sai ka je wajen shugaban ƙasa, sai ce duk abin da kake so faɗi a baka. Me za ka roƙa? Eh? Eh? Kuɗi. Na ji shirin. Shugaban ƙasan ne aka mai rijiyar fetur za ka ce a baka. Ka fahimci wanda da ke ku? Rijiyar in ka ce mai sai ce a baka trailer biyu. Ina fatan mun gane. Rijiyar fetur za ka ce, magana kana kan hanya. Amma wani ya ce a bashi mota. Mota a wajen waɗannan sai baka cikin anguwar nan. Ko kun gano wannan da kyau ku? Rijiyar fetur za ka ce, in za ka roƙa, ka roƙa da babban masaki. Kaga in ba za a baka wannan ba sai a baka dama ka fitar da crude oil ko da su 10 ne a lokacin, kaga kai welcome back. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Misali, kaga aka tafi lahira sai a dawo dan haska duniya. Aka ce gora, ya ce shi duniya yake son ya dawo, ya je ya fafutuka a ƙara jihadi, a ƙara kashe shi, ce so 70. So 70. Sau da irin shirin da ya ga Allah maɗaukin sarki ya yi ma duk wanda ya mutuwan shahada. Kuma jama'a in ba su yi haƙuri ba haka zai faru? Wallahi sai da suka yi haƙuri. Sai da suka yi haƙuri. Jama'a duk wanda bai nasara ba ko wallahi bai haƙuri ba. Ka ba Allah kawai ka fawwala, wallahi sai Allah ya taimake ka. Kun gane? Su sun haƙura. Jama'a zai fa iya guduwa, Abdullahi ɗan Haram ɗin nan zai iya guduwa. Sanda kafin a tafi yaƙin ya kira ɗan shi Jabir ya ce ina ganin ina daga waɗanda za a kashe gobe da wuri in an fara jihadin nan. In kai ne zai ka ce to cin da gabana ya faɗi, to gaskiya barin tafi sundu in je in samu wani bukka makale, in an gama na dawo. Kana shiga cikin bukka a shi ko kumurci na jiran ka sai ya sare ka. Ai in Allah ya rubuta maka mutuwa anan ko labarazal ladina kutihimul qatl ila madaji, sai ka fito da gudu ka kai kanka wajen. Allah nan zaka mutu. Ba ruwan Allah. Shi yasa an je yaƙi an dawo, munafikai suna da ai ku kuka ji da ba ku je ba da kaza yan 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 yan. Shine Allah ya rabu da su. Inda Allah madaukin sarki ya rubuta mutum mutuwa a wajen sai ya je ya mutu a wajen. Kuna fahimtar wannan da kyau jama'a? To shine annabi yake cewa ita jahannaman nan to an gitta siradi a kanta, yudrabu ala matni jahannama, ana sa wannan jisr din gada. Shi ya ji larabawa yanzu da gargaliyan suna cewa kubur, wai jisr ne fa, sai ce mashi kubur wai kaza fi alamatin jahannama. Yace dahadun mudillatun ay aw mudilla tadullu alaihi alaqdam. Kuma gadan ko ka sa akwai gadan da suke yanzu a Turai akan ruwa yake, ba yana ɗaure akan ruwan ba, babu abubuwan da suka riƙe shi a ƙasa. Gada ce ɗaruruwan motoci ke tafiya a kai, amma akan iska yake tafiya haka. Kun gano wannan? Babu wani abin menene fila a ƙasa, babu. Kuma aƙalla ƙila in za ka tafiya a kan shi zai kai daga nan zuwa fadan sarki, can cikin gari, can ƙwarbai, kuma ba fila ko ɗaya. To shine sai mala yake cewa wannan siraɗin haka yake. Dan da suka karanta waɗannan hadisan suka ga Allah ya gada irin wannan babu filoli, sai suka gane su ma za su iya su gada in suka kwatanta yadda abin yake zai tsaya shi ma babu fila. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kuma gashi an yi bai tsaya ba. Shi yasa in ka ji abin ya burge ka sai ka tuna Qur'ani ka ce amma in dai baka san Alqur'ani ba to turawan nan sun cika cin za su ta cin kasuwanka. Sai ka ɗauka su sai ƙirƙiri abin anaka sai karanta, kai rago ne ci ma zaune, su kuma sun miƙe sun yi aiki kuli imalu. Kun gane? To mala yake cewa ai wannan wata irin gada ce wanda ita wannan gadan muzilla ce, kawai akan igiya take kawai, ba wai tsaye take gam ka taka, tana rawa tana kaiwa da komowa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kuma ga santsi wanda kana takawa, ga kaifi, ga santsi, ga siranci, kafa na zamewa a kanta. Kuma yanzu ba abun ka ce bari ka je ka siyo igiya ka ɗaura daga can ka fara koyan hawa ba. Kun gano wannan da kyau ko?
Wani zai iya wannan tunanin, ina sai dai ka igiya mai kama da takobi. Ba wani kawai ka sa abin da zai taimake ka, wallahi amalus salih. In kai aiki na ƙwarai ka kwantar da hankalinka, ka je ka taka kawai, ka yi ɗoro ɗoro kawai ka tafi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Nan ne za mu saurara sai Allah maɗaukin sarki ya raya mu karatu na gaba. Fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.